Na Nasiru Sule Garo, tsohon wakilin al'ummar Gwarzo da Kabo a Majalisar Tarayya ta Najeriya, kuma wanda ya riƙe muƙamin kwamishina a gwamnatin da take ci yanzu da ta yi wa wannan tsari na al'ummar jihar Kano butulci. Wallahi ba wani sabon abu bane a wurin al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano, kamar yadda kullum nake faɗa, sun riga sun yadda, sun gamsu da wannan aƙida ta Kwankwasiyya. Shi yasa tun daga 1198 da suka zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk zaɓe in ya zo, banda zaɓe da aka yaudare su na shekara 2003 aka zaɓi General Muhammadu Buhari marigayi, tun daga wannan lokacin duk zaɓe in ya zagayo, jama'a Kwankwasiyya suke zaɓa, saboda sun yarda da wannan aƙida. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba a maganar cewar wai ko sai muna da kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko sanata ko shugaban ƙasa. Wannan ko shakka babu, jama'ar jihar Kano su ne kansilan mu, su ne ciyaman ɗinmu, su ne 'yan majalisar mu, su ne sanatocinmu, su ne gwamnanmu, su ne shugaban ƙasanmu, kuma su ne al'ummar da za su tabbatar da nasarar wannan zaɓe. Kuma sun shirya, a shirye suke domin wannan abu ƙara maimaitawa kawai za su yi. Abin jin daɗin shine sun riga sun gamsu kuma ba su gajiya ba, sun tabbatar da wannan tsarin zai ci gaba da basu duka haɗin kai da goyon baya domin ci gaban rayuwarsu gabaki ɗaya, insha Allah. To, fatanmu shine a zaɓe mai zuwa jama'a su fita fitar ɗango, a fito da ƙuri'a wadda ba a taɓa ganin irinta ba, ƙuri'a wadda za ta kayar da duk wani munafiki, duk wani azzalumi, duk wani butulu, duk wani maci amana a wannan jihar tamu, a daɗa tabbatar da wannan tsari namu na Kwankwasiyya. Wannan shine abin da muke fata, kuma mun tabbatar da cewar jama'ar Kano a shirye suke su ba da wannan haɗin kai da goyon baya domin nasarar tsarin Kwankwasiyya nasarar al'ummar jihar Kano ce. Nasarar al'ummar jihar Kano nasarar al'ummar Arewa ce baki ɗaya. Nasarar al'ummar Arewa nasarar addinin Musulunci.